Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa, ina sa da Allah ya partager bidiyon ga, ayi like. Bidiyo ne mai matukan muhimmanci. Ina son kuma don Allah mutum ya saurari bidiyon ga har ƙarshen shi. Alhamdulillah, kun san duk lokaci muna cewa ayi justice, ayi justice, a yi shari'a. Sai yan uwa saura suna ta ganin laihinmu, suna ganin cewa kamar muna da matsala da wasu ne, muna cewa sai an kama wani, sai an kama wani. To ina so in fahimta shi su cewa ba shi ɗai ne justice. Shari'a ba wai sai a kama wani ɗaya ba ne shari'a, a'a, ba haka ba ne. Alhamdulillah, kamar yadda muka jin bayanai ga bakin waɗanda ba su samu na ƙarya, bayanai waɗanda muka jin suna hitowa ga bakunan su, waɗanda ma ba magoya bayan sojojin ba ne, suna nuna mana cewa wannan recruitment da aka nan ana yi yanzu cikin jihohi duka gaba ɗaya ta sabbin sojoji da aka nan ana ɗauka, suka nuna mana da cewa ba a taɓa yin adalci ba, ba a taɓa yin recruitment wanda aka yi transparency irin wannan ba. To kaga wannan ɗin shi ma justice ne. Da haka ƴan uwa ku gane, justice ba wai sai an kama wani ba ne, wannan ɗin justice ne. Babban makami a cikin gwamnati, babban makami wanda ya fi bindiga zama makami shine justice. Justice ita ce babban makami ga tahiyar gwamnati. In akwai justice to komi da dai ne. Dan in akwai justice ɗin, laihin abba kai balle a kama ka. In dai akwai justice ko in ana shari'a tsakani da Allah, ana daɗewa, ban ce ba alaihi duka duka ba, amma dai laihin zai ragewa sosai. To wannan ɗin justice ne, saboda muna ji mutane da yawa, duka jihohi da yawa muna saurare, muna jin abubuwan da suke faɗi, suna cewa wannan recruitment ɗin an daɗe tun sai ni kunci marabin da a ce an yi recruitment wanda aka yi ta transparency kamar irin wannan. To kaga wannan justice ce mai kyau, saboda sun sani menene a yi adalci, dan talaka ya san matsayin shi, dan talaka yana da shi, dan mai kuɗi wurin suka ta nema abu duka su zan ɗaya. Justice ta biyu, kamar yadda muka samu wasu labarai na cewa gwamnan jihar Tawa da shi da maire kin Tawa da an sabke su. Kaga wannan din shi ma justice ne. Makasudin wannan attack da aka yi na Tiliya, aka ganin kamar akwai sassakaci su, saboda matsayin shi na soja akwai abubuwan da adadi a ce ya bi wannan hanyoyin bai bi ba. To kaga ire-iren wa'anga abubuwan su ma justice ne, su ne justice cikakka, saboda an ce abu gigawa mai rai ji tsoro. Soja ne, kowa sani soja ne. To in aka ga inda aka ce ba ko bai yi laifi ba, aka ce an ga sassakacin ka ga abu kaza, aka sabke ka aka sa wani, nan ma an yi justice mai kyau, saboda waɗansu akwai civil waɗanda ke tare da gwamnatoci suna riƙe da makamai iri-iri, waɗanda suka saba aiki tare da 'yan siyasa. Kaga kenan an bugi gawa mai rai ji tsoro, su ma yanzu za su sanin cewa har ka gawa ba ta wasa bace. Kenan yanzu abin da za mu gaya mutane, wallahi tallahi, kowa kowa in an ka baka matsayi, wallahi ka tsakai tsakani da Allah, dan wallahi wannan gwamnatin ba sani ba sabo ne. Idan aka baka ba kai da kyau ba, wallahi za a sauke ka a sa wani wanda aka tsammanin zai yi adalci. Da haka muke kwatanta mu yan uwa, idan ka ga mutum yayi, ka binciki ma'ana abin da yake nihi. Kar ka ɗauki cewa da mutum ya ce kaza ga abin da yake nihi, ba haka ba ne. Fahimta kowane ɗan adam da tashi fahimta. Kun ga wa'anga abubuwan da na gai duka justice ce. To muna kira ga gwamnatocin Nijar har yanzu, kuma muna kira gare su, muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara ba su izinin yin adalci. Kuma muna so a ce nan gaba duk wata ma'aikata za a ɗauka ma'aikata, a ce an yi adalci irin hakan ga, an bi ire-iren waɗannan hanyoyi, kar a raba ɗan mai kuɗi da ɗan talaka. Idan ana haka, wallahi tallahi, in Allah Ubangiji ya yarda, za a ci gaba da 'yan ƙasa za su ci gaba da roƙa muku Allah, 'yan ƙasa za su ci gaba da ba da goyon bayan su 100%, saboda ko ƙaƙa muke muna neman, ko yanzu hajjibi muna neman goyon bayan 'yan ƙasa, saboda mun gani abun ya rabu biyu, akwai turawa baƙaƙe da farare sun ka haɗe wuri guda suna yaƙa wannan gwamnatin. To saboda haka mu kuma muka ce duk abin da gwamnatin nan ta yi mai kyau, insha Allah za mu yi tawa mu gaya mutane. Idan wanda kuma bai da kyau, in muka gani za mu iya kwatanta nan wuri kaza ya kamata a ce an gyara kaza, ba mu iya ba su umarni. Assalamu alaikum.